Ƙarshe dai yanzu an kamo wadda ake zargi da satan yara. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai an tashi da wani rikici bayan kashe wata malamar Islamiyya wadda ake zargi tana satan yaran mutane, wanda kuma a ƙarshe yanzu bincike ya kai bincike, an gano asalin wannan mata wadda take satan yara ƙanana, wadda kuma za mu sa muku faifan bidiyon ta, za ku ga irin zantawar da aka yi da ita bayan ta riga ta shiga hannun jami'an tsaro. Ko da wani lokaci, kamar yadda ake cewa dama matasa su dinga bari ana bincike, to lalle wannan maganar gaskiya ne. Yanzu gashi lalle bincike ya kai ga cewar lalle ita wannan wadda take satar yaran nan an riga an kama ta. Idan ba ku manta ba, shi wannan harka na sace-sacen yara lalle ana samu daga cikin Hausawanmu, ana samu kuma daga wasu ƙabilu, musamman idan ba ku manta ba a jihar Kano an sha kama wanda za ka ga Inyamurai ne ko Yarbawa wanda suke kuma mazauna jihar Kano. Wani lokaci za ka ga sun sace wa'innan ƙananan yara, sun yi safarar su inda suke tafiya da su kudancin Najeriya, wanda kuma za ka ga idan sun tafi da yaran nan, wasu sukan sauya musu addini ne su maida yaran nan Kiristoci 'yan uwansu, lalle shikenan su ci gaba da addinin Kiristanci. Wasu kuma yaran a'a, akan iya sai da su ne ma a yanka su a ci naman su. Wasu kuma ma ba wai a nan ƙasa ake barin su ba, ana fita da su har ƙasashen waje. Kuma irin wannan sace-sacen yara lalle a ƙasar nan tamu Najeriya ana yin shi matuƙa. Sannan su kuma masu ɓangaren satar manya su ma suna nan, wanda su masu satan manyan mutane mafi yawanci za a ga su 'yan bindiga ne, kuma su suna buƙatar a ɗauki kuɗi a ba su ne. Su kuma wa'innan masu satan yara mafi yawanci in sun sace su, ko dai su je su canza musu addini su riƙe su a matsayin 'ya'yansu, ko kuma su kama su su kashe su. Abin da ke faruwa kenan. Gashi dai duk wayannan masu aikata laifi su fa sun san cewa wannan abin da suke yi ba daidai ne ba, kuma su ma ba su san lalle a kama 'ya'yansu a yi musu irin haka, amma kuma suke kama 'ya'yan wasu suke musu haka. Idan ba ku manta ba, ko a shekarar da ta gabata akwai wani jami'in DSS wanda a ƙasar nan tamu Najeriya aka kama shi da zargin cewar lalle ya saci wata budurwa, wadda kuma a jihar Jigawa ne ya saci wannan budurwa, inda kuma ya tafi da ita inda ya ga dama. A ƙarshe kuma har ya je ya mata fyaɗe har ta samu haihuwa, wanda kuma daga baya shi da kansa ya tona ma kansa asiri, inda ya nemi lambar ya baban yarinyar nan ya kira, ya nuna cewa lalle wannan ya tana hannunsa, wanda kuma a wannan lokaci bacin haka take yanke lauyoyi na kare haƙƙin ɗan adam suka shiga cikin wannan al'amari, inda aka maka wannan jami'in DSS kotu a wannan lokaci, kuma kotu ta ba da umarnin cewa lalle yan uwansa DSS su yi bincike, domin abin da yi wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma idan an same shi da laifi to lalle a gurfanar da shi a gaban kotu a hukunta shi. To amma abin da ba mutane mamaki a wannan lokaci, wannan jami'in DSS kwata-kwata lalle binciken nan da aka ba yan uwan shi su yi, ba su yi wannan binciken ba, balantana kuma ce lalle an samu dama an kawo shi gaban kotu, sannan kuma kotu ta ba da umarni lalle wannan yarinyan da ake zargin cewar lallai ya sace ta, to wannan yarinyar a ƙoƙari a damƙa ta hannun iyayenta. Amma kuma shi ma haka ba su ɗauki wannan yarinyar suka damƙa a hannun iyayenta ba, wanda kuma a ƙarshe a lokacin nan gwamnan Jigawa ran shi ya ɓaci, wannan take yanke da kanshi ya tafi garin Abuja inda helkwatan wa'innan DSS take. A ƙarshe je karɓo wannan yarinyar da kansa ya zo ya miƙa ta hannun iyayenta, wanda kuma har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka a hukumance. Kuma irin wannan sirrin da ake kowane lokaci, kamar yadda muke faɗa, lalle shi ne ke jawo ta'addanci a ƙasar nan tamu Najeriya. Kai a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi ko kuma wanda kai baka da ido da hukuma ko kuma baka da kuɗi, a ƙarshe kana ji kana gani za a zalunce ka, wanda kuma babu wata hanya da za ka iya bi lalle karama wannan abin da aka yi maka. To da a ƙarshe sai ka ɗauki makami ka zo ka addabi jama'a, da wanda ya maka laifi da wanda bai maka laifi ba. A ƙarshe sai ga duk wannan musibar ta zo ta same shi. Yanzu wayannan mutane wanda ake zargi cewa lalle ƴan ta'adda ne, idan ba ku manta ba a shekarun baya kowa sun cewa suna noma, suna kiwo, suna kasuwanci, kuma ana zaman lafiya da su kamar yadda ake zama da kowa. To amma kuma daga baya aka zo su ma aka dinga kama su ana kashewa, ana ɗauke musu shanayensu. A ƙarshe kuma daga baya su ma suka zo suka samu dama wanda kuma suke ramawa, wanda kuma yanzu irin ɓannar da suke yi a halin yanzu ta fi irin ɓannar da aka yi musu. Domin na tabbatar yanzu a arewacin Najeriya ko wannan harka ta garkuwa da mutane aka ce kaɗai an daina yin ta kwata-kwata, to ni na tabbatar ba ƙaramin zaman lafiya za mu ƙara samu a arewacin Najeriya ba. To amma yanzu kuna gani sanadiyar wannan harka na garkuwa da mutane da ake, duk wani abu da ka sani yanzu na kasuwanci yanzu ya riga ya lalace. Yanzu jihar Katsina, jihar Zamfara, Neja, Sokoto, jihar Kaduna, wa'annan jihohi guda biyar suna daga cikin jihohi da kaga 'yan bindiga.
Nan sun tsananta kai har-hare, wanda kullun ranar duniya yau idan baka ji an kai hari an kashe wannan ba, gobe zaka ji an kai hari an kashe wannan. Kullum abin da ake fama da shi kenan, wanda kuma kullum za ga ana kira ga gwamnonin nan da shugaban kasa da 'yan majalisu cewar lalle su ɗauki mataki wanda ya dace akan wani 'yan ta'adda. Abin da zai baka haushi kuma, har yanzu sun ƙi su ɗauki wannan mataki. Sannan kuma za ga duk shekara akwai miliyoyin kuɗi wanda ake warewa, ana ware wannan kuɗin ne domin a sai makamai lalle a yaƙi wani 'yan ta'adda. To amma abin da zai baka haushi shine za ga 'yan ta'addan nan kullum a ƙasar nan tamu Najeriya suna ƙara ƙarfi ne fa. Tun da yanzu kuna gani kwanan nan shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya je ya sayo wasu manya-manyan makamai, wanda kuma aka ce a yanzu haka magana da ake ya haɗa kai tare da shi da wannan 'yan ta'adda na Boko Haram, wanda kuma lalle su suke koya mai harbi da wa'innan manya-manyan makamai da su. Kuma ko da wani lokaci shi wannan kuɗin fansa da talakawa mu suke ɗauka suke ba wannan 'yan bindiga idan an kama iyalansu, to lallai da shi ne iyalansu, da shi ne shi wannan 'yan bindigan lalle suke amfani, inda suke ƙara so makamai. Ko da lokaci suna ƙara ƙarfi, suna zuwa suna ƙara yaƙar talakawa. Kamar yadda za ga da dama su kansu jami'an tsaro bai sai da cewa lalle in an kama mutum ba a ɗauki kuɗin fansa a ba da. To amma za ga mutanen mu duk wanda aka ce yanzu lalle na shi ya riga ya shiga hannun wani 'yan ta'adda, za ga cikin tashin hankali, cikin firgici, ko me yake da shi lalle zai ɗauka ya bayar. Ita kuma wannan ƙasar tamu Najeriya, dama ka'idar zamanta shine lalle in dai kana tsoron kar a ɗaure ka ko kuma kana tsoron lalle a harbe ka da bindiga ka mutu, to ka kwashe ina ka ina ka ka bar wannan ƙasa. Domin a ƙasar nan tamu Najeriya yanzu ko kai laifi ko baka yi laifi ba, lalle za a yi zuwa kana zaunan ka a kama ka a kashe ka, ko kuma kana zaman ka yan sanda za su iya zuwa su kama ka su kai ka gidan yari, a ce ana zargin ka da wani laifi wanda baka ji ba gani ba. Yanzu a kafa duk mai bibiyan kafafen sada zumunta lalle ya san akwai mutane da dama wanda za ka ga an sako su daga gidan yari. Wani zaka ji ya ce shekara 10, wani shekaru 20, wani shekaru 30, wanda zaka ji ya ce lalle an yi aika aika ne kamar yadda aka yi wannan aika aika aka kama wannan matar aure a kashe. A'a, kila shi hanya ta biyo da shi zai zo ya wuce, kawai tsautsayi sa jami'an 'yan sanda suka kama shi, wanda kuma daga wannan zargi aka kashe gidan yari dan ana zuwa kotu a dawo. A ƙarshe kuma aka manta da shi, wanda ya kwashe wannan shekaru haka kawai ba tare da ya laifin komai ba. Wanda kuma daga ba irin waɗannan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam idan sun shiga gidan yari suna bincike, za a ce musu eh, wannan shekaran shi 20 ko kuma wannan shekaran shi 30, me ake zargin sa, ga laifin da ake zargin sa. Amma kuma a ƙarshe babu wata takamaiman shaida akan wannan laifin da ake zargin sa, kuma an ƙi a sake sa saboda zalunci. To wanda kuma daga ba sai ga hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam lalle sun yi duk mai yiwuwa, a ƙarshe sai ga an sallami mutum, wanda kuma za ka duk wannan lokacin da aka bata mutum lalle ba za ta biya diya ba. Kuma rashin wannan ka'ida da ba a bi a ƙasar tamu Najeriya kullum ita ke ƙara jefa mu cikin matsala, wanda yanzu idan da ce ƙasashen waje ne, wanda lalle kaga tsarin dokar ƙasar nan yana koyi da tsarin ƙasashen Turawa ne, wanda lalle in aka samu mutum da irin wannan, aka samu irin wannan kuskuren an yi ma mutum, to lallai dole sai an tsaya an ɗauki mataki wanda ya dace, kuma in diya ne lallai sai an ɗauki diya an bashi. Amma a nan ƙasar tamu Najeriya za ka ga wani lokaci ko da ma kotu ta ba da umarnin cewar a biya diya, za ka ga kwata-kwata ba za a biya diyan nan ba. Abin da zai baka haushi, a zahiri za ka kullum ana fitowa ana nuna cewa lallai kotu tana gaba da kowa, amma wannan maganan ba magana ce ta gaskiya ba. Kotu abin da ya kamata a ce shine tana gaba da talaka mai ƙaramin ƙarfi. Amma za ga yanzu idan gwamna ya karya doka, gashi an san lallai doka ce ya karya, amma sai ka ji an ce lallai ya da rigar kariya ta mai mulki, cewa lallai ba za a mishi hukunci ba sai ya sauka a mulki. Kuma za ga in mutum ya sauka a mulki ma kwata-kwata lallai ba za a taɓa zuwa a hukunta shi ba. Mafi yawanci idan kaga an hukunta shi, to lallai akan wani laifi ne wanda ya shafe su yasu yasu shugabanni, amma ba wai kan abin da ya shafi talakawa ba. Domin ya tabbatar da ce yanzu ana hukunta mutum idan ya laifi lokacin da yake mulki, to lallai da sai an hukunta tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kafin ya rasu, da kuma gwamnan Kaduna Nasir El-Rufai. To amma kuna gani gaba ɗaya duk irin abin da suka yi a lokacin mulkin su babu wani wanda ya hukunta su, sai dai daga baya bayan nan ne da shi kanshi Nasir El-Rufai ya fito yana zagin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma mai taimaka mashi ɓangaren tsaro, wanda kuma a ƙarshe sai dai haka aka kama shi, wanda tun kafin watan azumi kuna gani lallai yana hannu, wanda kuma har yanzu ba a sake shi ba, kuma ba lallai ba a sa ranar da za a sake shi ba, domin ya manta da yadda ake mulki ne. Lokacin da ya mulki a jihar Kaduna, kowa ya ga irin abubuwan da ya dinga yi ma jama'a, wanda kuma suna ji suna gani, da wanda suka yadda da wanda ba su yadda ba. Haka aka yi wannan mulki. Kuna gani mutum dubu nawa ne wanda suke yan kasuwa, duk inda suke kasuwancin su aka bi shi aka lalata musu. Sannan kuma gidajen mutane da yawa ya bi ya rurrusa, filayen mutane da dama duk ya riga ya ƙwace. A wannan lokaci kuma duk wanda ya fito ya gaya mashi gaskiya, kuna gani za a yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro a kama shi a kulle shi, yana ji yana gani. To amma kuma shi yanzu wasu Allah ya ba su mulki, sannan ya fito ya ce zai kalubalance su, kuma ce zai zauna lafiya, ya san hakan lallai ba za ta taɓa yiwuwa ba. Wanda yanzu wannan riƙe shi da aka yi, ya san yadda shari'a take a ƙasar nan. A ƙarshe za a iya ci gaba da jan wannan shari'a har Tinubu ya zo ya ƙara zarcewa, a ƙarshe ya shekara 8 ya bar sa a gidan yari a ɗaure. Dan abin da ke faruwa kenan, domin kun san babban malamin 'yan Shi'a shi ma haka aka yi masa, wanda kuma an san cewa lalle shi babban matsayin shi da shugabannin ƙasar nan shine kawai a'a dan Zai bi dokar ƙasa ba. Kuma kullum kiran da ke shine a bi Allah, a bi manzon Allah, sannan a aiki da dokar musulunci. To amma kuma da dama kan wannan kiran da ke ne kuke ganin ko da lokaci shi ma akan kama almajiransa a kashe haka kawai ba tare da sun yi wani laifin komai ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, yau a 21 ga watan Mayu shekara ta 2026, inda nan headquarter mu ta rundunar 'yan sanda da ke jihar Kaduna, za ku ga wani yaro a tattare da ni mai suna Yusuf Muhammad. Wanda yaro a iyayen shi suna zama a Rafin Guza wata 5 da suka wuce, inda aka samu wasu ɓata gari suka sace shi sakamakon sakaci da aka samu wajen iyayen. So wannan ya sanya aka dukufa neman shi, kuma Allah ya bada nasara. Akwai cikin mutane wani ɗan jarida wanda muke aiki da shi kusa da kusa, Allah ya sanya ya dan ga gicin yaron da sauransu na rashin yadda, inda har yayi bidiyo. Bayan yayi bidiyo, kamar yadda muke kiran al'umma cewa su taimaka wajen yaƙi da wayannan ɓata gari, wanda inda Allah ya bada nasara iyayen yaron nan suka ga bidiyon wanda yaron har ma suka gane shi. Bayan nan aka dukufa aka runguma wajen rundunar 'yan sandanmu da ke nan ita a Fakanan Mando, inda ita mata tana ta insisting din cewa yaron ta ne, tunda yaron ya juya zaka ji yaran shi ba shi Hausa, ba shi kuma a yaren Yamuranci. So daga baya, bayan tambayoyi na kwakwaf da rundunar 'yan sanda tamu na sashen manya-manyan binciken laifuka suka yi, inda ita mata ta tabbatar mana da cewa tabbas ita an saci wannan yaro ne, aka saida mata shi a matsayin naira miliyan 2. Ta ba da kamasho na 200,000, wanda kuma suka anshi kokowar kuɗi, an ba su naira miliyan 1,800,000. Ita dai wannan mata mai suna Florence Chibozo, yar jihar Imo ce, kuma ta daɗe a wannan jiha tamu ta Kaduna mai albarka, inda ta kai kimanin kusan shekara 36 tana wannan jiha. Amma kuma sai gashi ta zo ta aikata wannan mummunan laifi. Kuma malama ce, malaman makaranta ce, wanda insha Allah in ba dan ba ganin cewa tunda bata a makaranta, bata da alaka da inda ta abin da ta aikata ba, da mun faɗi sunan makarantar take koyarwa. Amma malaman makaranta ce, kuma muna nan muna aiki a hannu da hannu da su a hukumomin makarantar da suke aiki domin mu tabbatar da cewa an kore ta daga aiki, kuma mun gurfanar da ita a gaban kotu domin ta je ta fuskanci hukunci daidai da abin da ta aikata. Iyayen yaran nan dai an riga an yi identifying nasu, wanda yanzu haka suna kusa da ni, inda zamu miƙa musu yaron su kusan wata 5, wata 5 da kwanaki da bacewar shi. Ita kuma wannan baiwar Allah ta siye shi a matsayin shi na naira miliyan 2, akwai to in ma ba ita bace ba ta sato shi. Iyayen shi suna Rafin Guza, amma kuma ita inda muka same ta a Mando muka same ta. So wannan shi ya sanya muke yawan kira ga iyaye, a ku sa ido ga 'ya'yanku, ku sa ido ga 'ya'yanku. Su kuma masu wannan, yadda kake neman yaro, yadda kake nema ka ce ka sami yaro, kaka neme shi ta hanya wadda take ba ita bace ba. Akwai hanyoyi wanda gwamnati ta tanada. Idan yara ne, akwai su a nan orphanage house wanda zaka je ka nema, ka rubuta, a adopting maka, a baka yaron ta hanya mafi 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 inganci, ba ka saci dan dan mutane ba. Su kuma iyaye da yake dama yanzu ka dibi iyayen mu da suke gida yanzu, sakaci da sauransu. Yaro dan ƙarami, duben da yaron shekarar shi 3 da wani abu, har an canza mai suna, inda aka maida mishi suna a Florence, aka maida mishi suna Success David. Ka gani, ka haifi yaro ya taso kana son shi, amma kuma ya riga ya zo ya bar hannunka har abada. Wannan ba ƙaramin sakaci ba ne ba. Kuma mu sani cewa wallahi tallahi Allah zai tambaye mu. Yadda muka riƙe wannan yaran, muka cutar da su tun suna yara, muka kirke su, amma ta sa'a ne ya fada hannun ita Florence, da ba ita ba kebi ba tsafi za ta yi da shi ba. Amma mafi akasarin yaran da ake sata, wasu da yawan tsafi ake yi da su. So kaga in kai wannan, Allah zai tambaye ka kai matsayin ka na uba. To wannan ya sanya zamu nemi iyayen shi. Ina shi, ina uwa take, ina uban yake? To ku zo nan. A wayannan su ne, wannan ita ce maman shi wannan Yusuf Muhammad, shi kuma wannan shine Malam Muhammadu, inda shine mahaifin wannan yaro. So wannan a nan wurin zamu miƙa ma iyayen wannan yaro domin su je su ci gaba da tarbiyyar shi. Kuma mu kuma muna nan muna bincike, kuma zamu ci gaba da neman su da yaron domin su tabbatar wajen gurfanar da ita wancan Florence a gaban kotu, domin su ba mu shaidu, su kuma taimaka mana wajen a gurfanar da ita a gaban kotu. Muna godiya.
Ta saci wannan yarinyar, yanzu mun kama su a tasha. Saboda haka mutane su kula da 'ya'yansu. Kun ga yadda take a zaman ta na ba yadda za a yi a yi tsammani cewa wannan Mary ce.
Gaskiya ne.
An zo an yi zaman amana, zaman makwabta, ta ɗauki 'yar makwabtanta, ta zo za ta tafi da ita, muka kama ta. Ga yadda yanayin ta yi, ga ta nan, sace yarinyar ta yi. Saboda haka tunda Allah ya taimaka mun riga mun same su, muka kama a cikin tasha, za mu mika ta a hannun hukuma. Idan akwai iyayenta, su je su karasa a wajen hukuma. Mu ma mun yi iya ƙoƙarin kanta, amma dan Allah dan Annabi jama'a su kula, a kula da sosai, don irin zaman da aka yi zama ne na amana aka yi. Yadda mama yarinyar take, ga wannan ita ce maman yarinyar, wannan ita ce mamar yarinyar. Kuma sun yi zama ne na amana, wanda wannan kullum tana gidansu, suna wasa, suna komai da komai, amma yau aka waye gari ta ɗauki ƴarta za ta tafi da ita. To manufan tafiyar da yarinyar mu ba za mu sani ba, hukuma ne zai sani. In an tambaye ta ko ita ma sata aka yi ko dama halin su, wannan wani abu daban ne. Amma muna kira ga jama'a a dinga kula.
Yanzu duniya ya lalace, mu'amala wanda yake kusa da kai dama shine zai maka abin da ba daɗi. Ana dinga kula dan Allah. Sai yanzu za mu kai su wajen hukuma ko za mu kira hukuma mu yi hannu ba. Kowa ya Ga uwa.
Kawai da su.
Ga ɓarauniyar yarinya.
Yarki ce ko? Yarki ba? Ba da sanin ki ta fita. Ke kuma ba da sanin mamar ki ta fita, kika fita da ita. Kuma ke sunan ki Mary. Kuma kika fita da hijab naki. Kika ɗauki irin mutane kika zo tasha. Kin dai san cewa nan tasha ne. Kuma za ki tafi da
Jama'a, a ƙarshe dai kun ga gaskiya ta yi halinta, kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kamo asalin ita wannan wadda ake zargi da satan yara ƙanana, wanda ita ma lalle ya tabbata cewar malamar makaranta ce, wadda kuma kamar yadda shi wannan mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kaduna ya faɗa cewar ta kwashe aƙalla shekaru 35 a wannan jiha ta Kaduna. A ƙarshe kuma tana yaudarar mutane, tana musu aika-aika, wanda ko da wani lokaci irin wannan cin amanan da mutanenmu suke yi lalle ya riga ya yi yawa, wanda ita malamar makaranta ce. Kuma dama kaga ko da wani lokaci za a dinga kawo ƙananan yara wanda take koyar da su, watakan a cikin haka take yaudaran al'umma, tana satan 'ya'yansu tana tafiya da su. Duk da dai ta nuna cewa shi wannan yaron lalle ba a makaranta kai tsaye ta sace shi ba, lalle an kawo mata ne ta siya kimanin miliyan 2. Ka duba ka ga renin wayo da renin hankali, wanda kamar yadda jami'in 'yan sandan nan ya fito ya bayani, ya nuna cewa lalle idan ma kana buƙatar yaro ka ɗauka ko da sun kai 1000 ne, babu wanda zai hana ka, amma akwai hanyoyi na doka wanda za ka iya bi, lalle za a baka yara ko nawa kake buƙata daidai bakin gwargwado. Tunda kowa san cewar akwai irin wanda za a haife su a jefar da su ba a san iyayensu ba, sannan kuma akwai irin wanda za ka ga cewar a'a, su suna da iyayensu, to amma 'yan bindiga sun kama iyayensu sun kashe, wanda kuma yanzu babu wani ɗan uwansu wanda zai iya ɗaukar nauyinsu. To duk irin waɗannan lalle za ka iya bi hanya na doka wanda za a baka su ka ci gaba da kula da su. Amma haka kawai ka saci yaro ka je ka siyar, ko kuma a kawo maka yaro ka siya, lalle ya saba doka na addinin Musulunci, sannan kuma ya saba doka na ƙasa, wanda kuma duk wanda aka samu da irin wannan laifi lalle za a hukunta shi. To kaga abin da ake cewa kenan dama a kwanakin baya shine matasa su yi haƙuri a tsaya a bincike, wanda kuma gashi yanzu 'yan sanda sun yi bincike, lalle sun gano asalin wannan wadda take sata yara, ba ita waccan wacce suka kashe ba. Kaga an riga an samu kuskure, kaga da ba a riga aka kashe waccan ba, to kaga yanzu 'yan sanda za su sallame ta tunda an gano asalin mai laifi. Kuma kun ga wannan ma wadda aka kama a ƙarshe tana satan yaran nan kwata-kwata ba musulma ce ba, lalle Kirista ce wacce kawai tana zaune ne a jihar Kaduna, amma dai ga asalin inda take kudancin Najeriya. To amma matasanmu da zaran an riga an ci abu kwata-kwata ba su tsayawa a yi bincike, sai su ce za su ɗauki doka da hannu. Wannan kamar yadda ake faɗa kullum ba ƙaramar matsala yake jefa mutane a ciki ba. Tunda yanzu kuna ganin yanzu waɗannan tarin mutane da aka ce jami'an 'yan sanda sun kama wajen mutum 100, yanzu fa in aka samu shaida akan cewar su suka aikata laifin nan akan waccan mata ɗaya, dukkanin su kaga sai an kashe su. Kuma mutanenmu da dama kuna gani sun fito sun yi kiraye-kiraye ga gwamnatin Kaduna da kuma gwamnatin tarayya cewar lalle wannan mata da aka kashe, to mijinta ko kuma dai duk wanda ya kamata a biya shi diya, to lalle ya kamata a biya shi diya akan aika-aika da aka yi waccan malamin Islamiyya, tunda kuskure ne aka samu. Ga asali ita wacce take laifin ma ba ma musulma bace, amma kuma mu muka je muka kama musulma ƴar uwan muka kashe. Wannan abu da muke gaskiya talakawa bai dace ba. Ya kamata lalle a tabbatar da cewar an gyara mai laifi in har ya riga ya shiga hannun mahukunta, to lalle a basu su yi aikin su, su yi bincike. Kai a matsayinka na talakan gari, tunda ba aikin ka ba ne ba, lalle ya kamata ka sa ido ka ga yadda abin da zai ƙarke, domin kai dama doka abin da ta baka dama shine in ka ga mutum baka gane ba a yankin ka, to kai ƙoƙari ka sanar mahukunta, su kuma suke da ikon su je su yi bincike su tabbatar da shin wannan mutum mai laifi ne ko ba mai laifi ne ba. Amma kai talaka, tunda ba abin da karanta kenan ba, kaga bai kamata ka shiga irin wannan sabgogi ba. Abin da zai baka haushi yanzu, tunda wannan abin ya faru, kana ganin hatta shi kanshi DPO wanda ake zargin cewar lalle shi ya ɗauki wannan mata da hannunsa ya mika ma wa'annan mutane, jama'a da dama kaga sun fito sun magana cewa lalle a ɗauki mummunan mataki a kansa, domin shi hakan da ya nuna cewa lalle bai san aikinsa ba. Tunda kuna ganin ai a kwanakin baya akwai wani ɗan sanda shi ma da aka samu da irin wannan kuskuren, wanda an kama wani da harsasai a hannunsa, aka kira sa aka ce lallai ya zo kamo shi ya kai shi ofis, amma yana zuwa a ƙarshe ya sa ankwa ya ɗaure mai hannu ta baya, ya ɗaure kafafuwansa, wanda kuma take yanke a idan jama'a ya harbe shi. Wanda kuma daga baya shugaban 'yan sanda na ƙasa ya samu wannan labarin, inda ya ce lallai shi wannan ɗan sanda abin da ya laifi ne kuma ya saba dokar ƙasa, wanda kuma take yanke ya ba sauran 'yan sanda umarni su kama shi, wanda ya saka wani ɗan sanda shi ma yana hannu. Ana nan za a ci gaba da bincike, musamman tunda kaga abin ya faɗa kudancin Najeriya ne, ka san Kiristocin nan sun fi mu haɗin kai, kuma su ba su taɓa bari wannan abin ya tafi a banza ba. Amma muna mafi yawanci za ga.
Ko da an kama mai laifi, ba mu da haƙurin zuwa kotu ko da lokaci, tunda kusan cewar wani lokaci da dama irin wannan zirga-zirga da ake kotu ka je ka dawo, to da dama wani lokaci za ka ga mutanen mu sanadiyar haka sai ka ga sun haƙura. Shi kuma dama kamar yadda kake gani, ita ɓanna lokaci ɗaya ne ake zuwa a yi ta, amma kuma gyarawa sai an ɗauki dogon lokaci lalle kafin a gyara. Kuma ita shari'a lalle dole sai ka yi haƙuri, ka ɓata lokaci, domin wata shari'a za a ɗauki dogon lokaci ana yin ta. To mafi yawanci mutanen mu wani lokaci wannan dogon shari'an da ake ɗauka ne za ka ga ba sa iya haƙuri. Ko da sun bi mai laifi an tafi kotu, an fara shari'a ɗaya, biyu, uku, sai mutum ce kai, shi yana ganin ba za mu adalci ba. A ƙarshe sai ya watsar da wannan shari'a, sai ya daina zuwa. Wanda kuma a ƙarshe shi ƴan uwan wancan mai laifi, ko da ya aikata wannan laifi, su kuma suna nan sun dage da lauyoyinsu suna bibiyan shari'a. A ƙarshe sai ga sun samu nasara, lalle an bada wannan wanda ake zargi da ya aikata laifi, a ƙarshe ya tafi sa. Abin da ke faruwa kenan. To ko menene, lalle sai an yi haƙuri, sannan kuma an jajirce, an jure, sannan kuma duk wanda ake zargi lalle shi ma sai an yi haƙuri, an tabbatar an yi bincike yana da laifin nan ko bai da laifin nan, sannan a yanke mishi hukunci, ba wai cikin gaugawa ba kamar yadda su talaka suke nufi. Ita shari'a ba haka take ba, komai ana bin shi a hankali ne har a samu a cimma nasara akan abin da ake so. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.